Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Kwastomomina da ma waɗanda ba kwastomomina ba. Kamar yadda kuka sani, ni ɗin dai naku Umar na Gudu mai haɗa mai, wato mai mai da tsohuwa yarinya. So da haka ina yi muku albishir kwastomomina, yau ma ɗin dai na ƙara zuwan muku da wani sabon product man da na yi shi a yau ɗin nan. Kuna gani ba ma sticker jikin wasu. Kun gan su nan ba sticker jikin wasu sabida yau yau ɗin nan na yi. Mun ƙara kayayyakin aiki. An ƙara samun abubuwan ci gaba sosai a cikin product ɗina. So ina mata waɗanda suke buƙatar su yi haske shaf shaf cikin kwana 2 zuwa 3. Haske mai kyau, fari, kalan madara, ruwan 'yan Abuja, ba wai ja ba ko kuma yellow. Ko in kin shiga rana fuskar ki ta ba da reaction ɗin ja. Sannan kuma ina albishir ga amare waɗanda bikinsu ya rage bai wuce ma sati ɗaya ba. Suna tunanin die minute, to wannan lokaci bai ƙure wa amare ba. Domin kuwa a cikin sati ɗaya kafin bikinki, in dai har kika yi amfani da set ɗin product ɗina step 1, wallahi sai kin yi haske, za ki kyau, ki glowing. So kamar yadda kuka sani, shi body cream ɗina hawa uku ne na concoction. Akwai step 1. Wannan shine step 1 wanda yake lightening, super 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 whitening yake. Wato cikin kwana 2 zuwa 3 sai kin yi haske duk yadda fatan ki ta kai ga tauri. Sannan akwai step 2, shi kuma step 2 na normal whitening ne, za ki ringa haske a hankali a hankali har ki zo ki hasken da kike so. Sannan akwai step 3 na glowing. Kun gan shi nan, step 3 baya canja launin fata. In mace fara ce.